من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1438, wanda ya daidai da 30 ga watan 5, 2017 miladiya. Muna gode ma Allah da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka. Muna roƙonsa da ya ƙara ma rayuwarmu albarka ya kuma ba mu fahimtar abin da muke karanta. Kamar yadda muke roƙonsa ya ba mu iko da katari na aiwatar da abin da muke fahimta da kuma ba mu lada a duk sanda muka aikata. Jiya mun tsaya akan aya ta 281 a cikin suratul Baqara: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Za mu tashi insha Allah yau akan aya ta 282, aya mai tsawo: ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma. Kafin haka ga wasu daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yake tambaya dangane da shin akwai laifi mutum ya ranci kuɗi a bankin da yake mu'amala da riba ko kuma ya yi aiki a ƙarƙashin wannan banki? Bayanan da suka gabata dangane da muni da aiki da kuma tanadi na wato azaba ko kuma mummunar makoma da mummunan ƙarshe da aka yi tanadi ga magana mu'amala ta ce riba a jiya ya amsa kashi mai faɗi daga cikin wannan tambaya da ake amsawa. Sai dai ko shakka babu a jiya an yi ishara akan cewa a duk lokacin da mutum ya zama cikin babi na lalura, musulunci ya san abin da ake cewa barura a faɗin kwamanin tsorra, duk wanda yake cikin lalura, kuma shari'a take cewa lalura ba ta san doka ba. Wannan shi yasa aka halatta cin mushe a lokacin da mutum ya rasa cin abinci, bai halatta ya bar kansa ya mutu ba don an halatta mushe. Duk wani abu wanda yake irin wannan nau'i yana halatta idan lalura ta kai lalura. Kamar yadda bayani ya gabata a jiya, in lalurar ta kai daidai ya zama mutum ya yi mu'amala ko ya karɓa rance a irin wannan wuri, to ya yi amma bisa ga lalura, ya kuma sani cewa ya nemi Allah gafara daga wannan aikin, ya kuma yi fatan Allah ya kawo lokacin da zai zama ya warware daga wannan lalurar, kuma ba da niyyar kuma a ci gaba da yi ba. Aiki kuma ƙarƙashin waɗannan bankuna har ila yau yana daga cikin lalurorin da wannan ƙasa muka samu kanmu. Domin misali, yanzu mutum ma'aikaci ne, ma'aikaci, hukumar da kake aiki ƙarƙashin ta ba za ta baka albashin ka na ƙarshen wata hannu da hannu ba. Bisa ga wannan tsari da ake yi na wato banki, dole ne ka ba da banki ta inda albashin ka zai riƙa zuwa, kai kuma ka je ka karɓa a can. A shekarun baya ba mu da wani zaɓi face lallai waɗannan bankunan waɗanda kuma suna mu'amala ta riba, domin ba yadda mutum zai yi akan babi na lalura. Hakan nan kuma ayyuka aiki da ɗan uwa musulmi suke a ƙarƙashin wannan bankuna yana ƙarƙashin abin da shi ma yake na lalura. Domin yau da musulmi za su ce sun fice daga bankunan nan a ƙasar nan tamu, da kuma bayan ne aka jawo musulunci ba ci gaba ba. Domin dole ne mu shiga cikin kowane irin al'amari ko da baya da kyau, domin mu shiga mu gyara. In ba ma ciki, yaushe za a gyara? Idan ba ma da masana aikin banki da masu aiki a banki, yaushe za a yi ƙoƙarin gyara ɓarnoka ko kuma laifuka waɗanda suke ciki? Saboda haka aiki a irin wannan wuri aiki ne bisa ga lalura, aiki ne kuma bisa ga ƙoƙarin gyara. Allah yana amfani da niyyar da ke cikin zuciyar mutum. Wannan kuma yake kai mu ga bayanin cewa alhamdulillah, a yanzu wannan ƙasa Allah Ubangiji ya kawo mana wani haske na farin ciki da murna da samun banki wanda yake mu'amala ba da riba ba, banki wanda yake bai sanya ma kansa suna na musulunci ba domin kada makiya su sare wato bankin tun bai je ko ina ba. Sai aka ce masa non-interest abin nan banking system ko kuma free interest banking system.
Banki, tsarin banki wanda ba ruwan shi da ruwa, baya cin riba. Wannan kuma banki shi ne Jaiz Bank, bayan kusa da mu kowa ya sani. Banki ne wanda a halin yanzu yana da kusan branches, kusan reshe 22 a wannan ƙasa. Kuma banki ne wanda yake da tsari mai ban sha'awa, tsari na musulunci. A lokacin da kuma aka ba da dama duk wanda ke son ya buɗe account ya zo, da duk wanda yake son ya mu'amala da bankin ya zo, da dama mutane sun je. Abin da zai baka sha'awa da ban mamaki, daga cikin waɗanda suka yi saurin zuwa akwai waɗanda ba musulmi ba, sun yadda su je su yi mu'amala da wannan banki. Kuma har yanzu a wannan banki yana daga cikin abin da yake alfahari da shi, shine babban mutumin da ya fi amfana, ko kuma mutum na farko wanda ya fi amfana da tsari na tsare-tsaren kasuwancin bankin ba musulmi ba ne, Kirista. Kuma ya samu wannan mu'amalar domin a nuna cewa musulunci addini ne wanda yake mu'amala tare da duk wanda ya zo da shi na kasuwanci. Kamar da mun sani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci da Yahudawa, ya yi kasuwanci da waɗanda ba musulmi ba, amma bisa da tsari na musulunci ba za a yi riba ba, ba za a yi ha'inci ba, ba za a yi yaudara ba. Wannan banki yanzu ya kawo waraka da share hawaye daga idanun ma'aikata na wannan ƙasa. A can da ana ɗan jin tsoro-tsoro, amma yanzu ya zauna da gindinsa. Bayan ma shi, ba tare da ambato ba, akwai wani banki daga cikin manyan manyan bankunan mu na ƙasar nan wanda ya gama tsare-tsare, saura kaɗan shi ma zai mai da tsarin sai ya koma tsari na musulunci ba ɗaya. Ya ga cewa wancan tsarin bai a dawo a wannan, kuma nan kaɗan nan ba da daɗewa ba insha Allah jama'a za su ga wannan bankin ya fito. A bisa da tsari na kasuwanci da kuma tsari na security, abubuwa ba daidai ba ne mu faɗe shi a yanzu, su da suke cikin aikin za su faɗi. Fatan mu Allah ya ƙarfafa su, Allah kuma ya ƙara taimakon su, Allah kuma ya ƙara mana ire-iren waɗannan taskoki na kasuwancin musulunci a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmai. Hakan nan IBTC, Stanbic Bank, da daɗewa an san cewa ko da yake yana bin tsari irin na sauran bankuna, amma akwai wani abu da ake cewa window, Islamic window, wato wani wuri da aka tanadi na hulɗa ta cinikayya da musulunci. Idan mutum ya zo ce ya zaɓi a mai wannan, to akwai wannan tanadin, akwai kuma wannan gurbin na yadda za a yi. Saboda haka lalurar dai ta fara ragewa. Yanzu ya rage ga al'ummar musulmi da mu yi ƙoƙari mu je mu buɗe ko da banki na ko da account na ajiya ne kaɗai a Jaiz Bank. Ba wani abu da yake wajabta maka wanda ya yi saman abin da ake wajabta maka a wasu sauran bankuna. Sannan in kai haka dan ka sanya kishin musulunci a cikin zuciyarka, ka kuma taimaki kanka da kanka domin ka guji riba gwargwadon ikon kai da kake iyawa. Sannan a sani wata rana a wannan Jaiz Bank da ke nan ba kusa kusa da na je domin in cire kuɗi a ATM ɗinsu. Afwan, a UBA nan kuɗin yake farko, nan muka fara tsayawa. Ana layi irin abin nan na Najeriya, an kusan kaiwa sai a ce maka kuɗi ya ƙare. Kaga magana kana da kuɗi a kan da taso. So mun fito haka sai wani ya ce mana ai yanzu aka sa a Jaiz Bank. Sai muka ce to bari tare da mu akwai da ba musulmai ba. Zan ce musu ku zo mu je wancan bankin ana yi. Sai ɗaya ce a shi ba shi. An sa kuɗi a wurin bai ce a bankin musulmi ne. Shi saboda kawai bankin musulmi ne ya goma ce koma gida bai samu kuɗin ba. To kai kuma musulmi ne ka taimaka wa bankin naka. Da wace gudunmawa ka ba bankin naka na ya tashi ya haɓaka a magance riba, bala'i da musifa da ke damuwar mu a harkokinmu na kasuwanci da tattalin arziki a dalilin riba? Ga hanya Allah ya fara kawo mana ta yayewa. To amma don menene ba za mu je mu buɗe account ba? Mu buɗe wa kanmu, mu buɗe wa iyalanmu. Sannan kuma da yawa mutane na tambaya, shin wai idan banki zai yi mu'amala ba tare da riba ba, wai ina zai samu kuɗin da zai gudanar da aikace-aikacen banki da biyan ma'aikata da kuma sauran duk abin da banki ke buƙata? Domin waɗannan bankoka an san koma menene, duk kowane irin account za ka yi akwai su, duk kowace irin hulɗa ce za ka yi akwai kuɗin da suke samu wanda yake ya wuce ma lissafi da irin wannan tsarin duk dai bisa riba ne. To shi ko Jaiz Bank babu haka. Idan mutum ya duba zai ga cewa Jaiz Bank suna da tsare-tsare na kasuwanci. Akwai abin da ake cewa murabaha, na a saye a sayar a yi amfani da riba. Akwai abin da ake cewa Mudaraba na a kawo kuɗi a haɗa a yi wani kasuwanci na musamman, shi ma a ƙarshe a samu riba. Akwai istisna, kasuwanci na manufacturing, a ba da kuɗi a je a gina gida, bayan an gina gida a sayar, da sauran ire-iren waɗannan. Akwai ijara. Wannan duka nau'o'a ne waɗanda Jaiz Bank ya bibiya sai da aka je Bankin Tarayyar Najeriya ya yadda a bisa tsarin dole ne dama duk abin da za a yi ƙasa ya zama ya dace da dokokin ƙasa. Bankin Tarayyar Najeriya ya ba da damar waɗannan duka, ana ce musu products, ana yin su a Jaiz Bank, kuma shi ne hanyoyin samun kuɗi. In ka je ka ga yadda suke mu'amala, za a ga su ma yadda sauran bankoka suke da kuɗi da ma'aikata da tanade-tanade, suna da ma fiye da wasu bankoka, amma kuma ba su ci riba ba, babu kuma riba. Wannan kuma ya gaskata mana faɗin Ubangiji madaukakin sarki: yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa, wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Saboda haka ba ana cewa dukkan wanda ke aiki a bankoka waɗanda ba wato ba sa bin tsarin musulunci ya fita daga yau. A'a, ya zama har kullum yana neman wani aiki mafificin wannan. Idan ya samu kuma sai ya fita ya je gwargwadon iya gudunmuwar da zai yi. Kuma a lokacin da yake wannan aikin ya yi ƙoƙari ya taimaki abin da musulunci da musulmai gwargwadon iya iyawarsa a daidai wato hurumin abin da yake iya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan har ila yau tambaya ce mai alaƙa da wata ta gabata, yake cewa me matsayin fixed time deposit account a bankin musulunci? A sauran bankoka da ake cewa conventional banks, mun san cewa akwai abin da suke cewa fixed deposit account. Bayan account ɗin ka na yau da kullum da current da savings, akwai kuma fixed deposit. Idan ka ɗauko kuɗi misali miliyan 1, idan ka sa a fixed deposit account, za ka sa ka kuma rubuta cewa za ka bar wannan kuɗin a cikin account ɗin tsawon shekara 1, tsawon shekara 2, gwargwadon yadda ka yadda. To idan aka riga aka sa hannu kuma aka karɓi waɗannan kuɗin haka aka sa a fixed deposit account, baka da halin taɓa wannan kuɗin ko waye ko mai tsanani, ko da baka da lafiya, ko da mahaifi ko mahaifiya ko wani ma, babu wani abin da zai baka damar ka karɓi kuɗin ka lafiya lau, sai fa idan ka zo ka ce to ka yadda za ka karɓa, sannan kuma a yi hukunta ka, akwai penalty. An san kuma hukuncin banki yake yi ba kula da bashi, amma kuɗin ka ba za a baka su yadda ka ba da ba, domin ka saba wa tsari da kuma agreement ɗin da aka yi. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shi ne fixed deposit account da sauran bankoka. Su banki irin wannan na Jaiz Bank da suka zo sai suka yi wani wanda ke da kwatankwaci da irin wannan, wanda ake cewa fixed time deposit account. Shi kuma tsarinsa shi ne idan aka sanya kuɗin a wannan account ɗin, akwai yarjejeniya tsakanin mai kuɗi da kuma shi wanda zai ajiyar kuɗi akan cewa za a yi amfani da kuɗin nan a kasuwanci na halal, kuma za a iya ba da ratio na idan an samu riba za a raba akan kaza da kaza, amma ya ribar take ba a sani ba, domin ba a san abin da Allah zai ba da. Duk kasuwancin da ya faɗa maka abin da za ka samu tun ba a yi kasuwanci ba, kaga akwai matsala, domin gaibi ya sani ko ba ba. Amma duk kasuwancin da yake faɗa maka cewa kana da kashi 50 misali cikin 100, to wannan kuma kashi 50 ɗin cikin 100 zai iya zama 10,000, zai iya zama 15,000 ko 20,000, gwargwadon abin da aka samu a babi na kasuwanci. A lokacin da kuma aka samu faɗuwa, suna da wani tsari na ƙoƙari na komawa bisa ga wani babban adashi ko kuma babban ma'aza ta inda za a je a ɗauko a magance wannan faɗuwar ba tare da an taɓa dukiyar shi wanda ya kawo ba. Amma idan da za a bi tsari wannan kuma don tarbiyya ta zukatan mutane na Najeriya, domin da mutum zai sanya kuɗinsa a irin wannan tsari, a ce an samu faɗuwa, kawai zai je gobe ya ce ya ci ala ko da yake biyo zai ga minus, a ce mashi an sa ai ka ai mutane za su je. Saboda haka, saboda wannan fahimta, sai suka ƙoƙarin suka dibi maslaha, aka samu wani irin wani adashi, wani wuri inda ake ajiye kuɗi na bankin gaba ɗaya, wanda a kansa ne ake komawa idan an samu matsala ta faɗuwa, sai a ɗauko ciki a ciki, sai ya zama su customers ba a wannan bai shafe su ba, domin a yi tarbiyyar zukata na al-mu'allafati qulubuhum a bisa bin tsarin banki na musulunci kamar yadda yake a tsare-tsaren su. Idan kuma mutum yana da son ya samu irin wannan, idan kai googling din website ɗin Jaiz Bank za ka ga bayanai masu gamsarwa.
Wanda kuma ke da kishi na musulunci ya tashi ya je bankin gaba ɗaya ya zauna ya gyara awa 1 ko awa 2 ya yi tambaya don ya fa'idantar da sauran musulmi. Domin ta haka ne za mu isar da saƙon mu gane cewa ba wani banki ba ne na 'yan ta'adda, ba wani banki ba ne da ya zo domin ya wahalar da mutane, ba wani banki ba ne da ya zo domin ya sanya ka kai ta hasara. Babu wannan banki ne da ya zo da ya dawo mana da imani a cikin tsari na kasuwanci, ya cire mana riba a cikin tsari na kasuwanci, ya kuma dawo mana da albarka a cikin tsari na kasuwanci. Allah Ubangiji ya mana taimako, ya ƙara ƙarfafa mu, ya kuma ƙara ƙarfafa zukatanmu domin kishin musulunci da yin ayyuka na taimako ko a irin waɗannan bankoka kuma ko a irin wasu wurare na tsari na kasuwanci. Allah ya samu dace. Sannan a gane a tambayar da ta gabata, wai karɓar bashi na in dai bashi da ruwa ne, ba wai kawai daga banki yake da wannan hukuncin ba, ko daga mai kuɗi ne, ai shi ne bankin, ko daga abokin hulɗa ne, duk wanda dai zai baka bashi ya kuma sharɗanta maka ruwa, to riba ce, ba wai sai an je banki ba kamar yadda fahimtar wasu take. Allah ya samu dace. Wannan yake cewa mutum ne, mutane guda biyu, ɗaya na da waya ƙarama, ɗaya kuma yana da waya babba. Dukkan sunan so ko dai mai ƙaramar wayar zai iya ba da ƙaramar wayar tare da wasu kuɗi a bashi babbar wayar. A taƙaice wannan yana isar da mu zuwa abin da aka fi sani kakara a kasuwancin mu na yau da kullum, wanda ke faruwa a irin motoci ko irin waya misali ko makamancin haka. Yana ƙoƙarin kuma alakanta shi da hadisin da muka karanta jiya, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri wanda ya rawaita da kuma Abu Hurairah wanda suka rawaito cewa Bilal, Allah ya kara masa yarda, ya sai da dabino mara kyau mai yawa, aka ba shi dabino mai kyau ingantacce ɗan kaɗan. Da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gani ya ce wannan shine ainihin riba. So abin da ake so a gane, duk sanda mutum yake da wani abu wanda yake son ya sayar ya cika ya sai wani, ko a bakin kakara, ko a wurin mutumin da ya saida ne zai saya, ko kuma zai sayar ne ya karɓi kuɗinsa ya je wani wuri ya saya, duka dai abin da ake so shine ya zama akwai ciniki mai cin gashin kansa. Wayar ka karama da ka zo da ita nawa take, ka bashi nawa ya saya, ku yi cinikin a daddare ka sayar masa ya kuma saya. Ina fata an fahimta. Dai duk ɗaya ne ko ka karɓi kuɗin ko baka karɓa ba. An gama wannan kasan dai kana da kaza, sannan shi kuma ga wayar shi babba nawa zai saida maka, ku yi ciniki. Idan aka gama ciniki sai a ji nawa ne za ka cika masa. Wannan baya da alaƙa da yanzu ko kusa ko nesa. Ina fata an fahimta. Domin ciniki ne daban-daban. Za ka iya zuwa ka sai da ƙaramar waya ko babbar waya ko ma batiri ana sai da a irin yanayin nan, Allah ya sauke. Ko ba haka ba, ka sai da ka tafi. Ka sai da ƙaramar waya ka karɓi kuɗinka, ka je wani wuri ka cika ka saya, lafiya lau. Ka sai da ƙaramar wayar ka, ya kuma shi yana da babba, kun yi ciniki, kuɗinka na ƙaramar waya ka bashi, akwai sauran ciko ka cika masa, shine kakara. Wannan baya da alaƙa da riba domin ciniki ne daban-daban, kowanne mai cin gashin kansa. Allah ya samu dace. Sannan wani nan har ila yau yake cewa mutum da yake da shinkafa ɗanya amma ba shi da wurin dafa ta, zai iya ba da ta ga wanda yake da dafaffar shinkafa a bashi dafaffa? Wadda ba ta kai yawan tashi ba, tun da shi mai dafaffar ya sa magi da gishiri da sauransu. Idan mutum yana da ɗanyen shinkafa baya da wurin dafawa, zai ba wanda shi kuma yake da dafaffa, amma awon bai zama daidai ba. To wannan ko shakka babu ya faɗa daidai da irin abin da aka hana a yi a hadisin Bilal. Amma abin da za a yi, wanda ke sai da shinkafa dafaffa, ai ba zai guji ɗanyar ba don gobe zai dafa, ko ba haka ba? Ga shinkafa ka kawo kana son ka saida, kuma ina tsammanin wanda ke da cikin wannan cinikin yana jin yunwa ne.
Ba yadda zai yi, duk wanda ke jin yunwa kuma ai zai sai da abinsa ko da arha ne. Ɗanyen shinkafa ka gashi ka tallata, a saya nawa aka saya, an saya ka a baka kuɗin ka kalmashe ka sa aljihu ka zauna yadda kowa ke zaunawa a restaurant, a kawo maka da farkon abinci ka biya, ba shi kenan ba? Ka ga ya fita lafiya, ka kuma ci shinkafar ka da kuɗin da ka sai da ɗanyen shinkafa, amma baka ci shinkafa da awon shi ɗanyen shinkafa ba. Wannan kuma shi ne yake kai mutum gari ba wani yazi billahi. Allah ya tsare mu, Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun yi ciniki Wanda ke da alaƙa da bashi, idan kun karɓi bashi ya zuwa wani lokaci sananne, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, daga cikin ku a samu marubuci wanda ya iya rubutu ya kuma yi rubutu da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah, mai rubutu kada ya ki, kada kuma ya kasa yin rubutu idan an neme shi da ya rubuta wannan bashi ko kuma wani cinikayya, kama allamahu Allah, ya tuna Allah ne kai bashi ilimin rubutun, Allah ne kuma ya sanar da shi. Falyaktub, saboda haka ya rubuta. Wal yumlil alladhi alayhi alhaq, wanda shi ake bi bashi yayi shi fita, ma'ana shi ne zai faɗi abin da ake bin sa bashi, domin ya fi zama kama kai da kai kuma ya fi zama furuci da gaskiya. Ya yi magana ana rubutawa. Wanda ya taƙi laha rabbahu, a lokacin zancen da zai faɗi a rubuta, ya faci tsoron Allah Ubangijinsa. Wala ya buƙas minhu shay'a, kada ya rage wani abu daga cikin abin da aka ba su bashi. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, idan wanda haƙƙin nan yake a kansa wato wawa ne, ba ya da cikakken tunani ko hankali, au da'ifan, ko kuma mai rauni ne, au la yastati'u an yumilla, ko kuma baya da ikon da zai ba da bayanin abin da ake son a rubuta a rubuta. To fa yumlil waliyuhu bil adl, a irin wannan lokacin waliyinsa, majibincin al'amarinsa, mahaifinsa ko kuma wanda yake kula da shi, sai ya zama shi ne zai ba da bayani, ya yi shi fitar abin da ake son a rubuta, amma shi ma ya yi da adalci bisa ga gaskiya. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, a lokacin kulla wata alaƙa ta cinikayya tsakaninku, to ku nemi shaidar mazaje guda biyu daga cikin mazaje daga cikinku. Fa in lam yakuna rajulain, idan aka duba ba a samu mazajen ba, jinsi na mazaje waɗanda za su tsaya shaida a kulla wani cinikayya, fa rajulun wa imra'atan, to a samu namiji ɗaya da kuma mace biyu, mimman tardawna, dukkansu ko dai mazan biyu ko kuma namiji ɗaya da mata biyu ko kuma mata huɗu, dukkan su zama waɗanda suke yardattu, amintattu, adilai, an kuma yarda da su daga cikin shahidai. Mimman tardawna min shuhada an tadilla ihdahuma. Dalilin da yasa aka haɗa mata biyu a matsayin namiji ɗaya, domin kada ɗaya daga cikin su ta ɓace, ta manta, ta samu rafkanuwa, fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗaya sai ta tuna ma ɗaya. Wato an yi hakan nan ne domin a ƙarfafa shaida saboda yanayin na halitta ta mata. Wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, masu shaida kada su ki idan an kira su su zo su shaida, kada mutum ya ce shi ba ruwansa, ba zai ba da shaida ba. Wala tasamu, kada kuma ku kosa an taktubuhu, ku rubuta duk wani kulli na cinikayya, duk wata hulɗa da ke tsakaninku, kada ku kosa, kada ku ya zama kun kasa rubutawa, sagiran aw kabiran, babban ciniki ne ko kuma ƙarami, ko ni karancinsa a rubuta, ila ajalihi, ya zuwa lokacin da aka yarjejeniya za a kammala wannan kasuwanci, ko kuma za a biya wannan bashi, ko kuma za a cika wannan alkawari daga nau'i na alkawulla daban-daban na kasuwancinmu na yau da kullum. Zalikum aqsatu inda Allah. Ubangiji ya ce wannan shine mafi adalci a wajen Allah, wa aqwamu lishahada, shine kuma mafi tsayuwa da kariya wajen tsaye da shaida, wala Allah idan an samu rikici ko rigima ko kuma rashin fahimta. Wa adna Allah tartabu, kuma shi ita ce hanya mafi kusantar da ku ya zuwa daidai, wadda za ta hana ku yin kokanto ko kuma shakka a bisa yarjejeniyar ku. Illa an takuna tijaratan an taradin, sai fa idan kasuwancin ya zama wani abu ne wanda yake na yau da kullum, wanda yake na kewayawa tsakaninku, kasuwanci ne wanda yake hadiratan, yana halarce a cikin mu'amalar ku a kullum, tudiruna ha bainakum, kuna juyawa a tsakaninku, sananne ne, babu rikici, babu kuma abin da zai jawo wani damuwa a nan gaba. Alaysa alaikum junahun alla taktubuha, a irin wannan lokacin babu laifi idan ba a rubuta ba. Wa ashhidu idza tabaya'tum, amma ku kafa shaida idan kun yi cinikayya, idan kun yi saye kun sayar, to ku samu shaidu waɗanda za su zanto shaida na abin da kuka sayar ko kuma abin da kuka saya. Wala yudarra katibun wala shahid, amma fa a sani Kada a cutatar da mai rubutu. Mai rubutu an kira sa ya zo ya rubuta yarjejeniya, to kada a cutatar da shi, kada a shiga cikin haƙƙinsa, kada a jawo mai fitina da tashin hankali. Wala shahid, shi ma mai shaidan da aka kira ya shaida na wani kulli na kasuwanci, to shi ma kar a cutatar da shi, kada a shiga cikin mutuncinsa. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Idan kuma har kuka cutatar da mai rubutu ko kuma kuka cutatar da mai ba da shaida a lokacin da ya zai ba da shaida dan Allah, to ku sani cewa wannan fasikanci ne, kun fita daga yi ma Allah da'a, sako ne kuma zunubi ne, Allah zai kama ku akan wannan abin da kuka yi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah ya bayan Allah, Allah ba mu jin tsoron sa. Allah kuma ya sanar da ku, ya ci gaba da sanar da ku ababen da kuke da buƙata ku sani na mu'amala ku ta yau da kullum a zaman ku na duniya, zama na wucin gadi, zama wanda yake baya da tabbas. Amma tun da Allah shi ya yi halitta kuma halitta sama mai tsari ce, ba ce a zauna zaman kawai ba, ba ce a zauna zaman da babu doka ba tsari ba. Allah da ya halitta sai kuma ya turo littafin da zai gudanar da abin da halittar take gudanarwa a rayuwarta. Wanda ya da'a ya samu kusanci ga Ubangiji Allah kuma ya karɓa masa, Allah ya karɓa mana. Wanda kuma ya butulce to kuma ya yi fasikanci, ya fita, kuma zai gamu da Allah, Allah kuma zai yi mai sakayya, zai kuma yi mai hukunci akan aikinsa. Aya ta ci gaba da cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah kuma ya karanta da ku, ya sanar da ku. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Daga cikin sanin Allah ga dukkan komai shine tsinkayensa a dukkan abin da ake yi na kowace hulɗa a faɗin duniya da baki ɗaya. Ubangiji ya san abin da ke faruwa a sama, ya kuma san abin da ke faruwa a ƙasa, ya san ko menene, abin da ma aka faɗi ya sani, wanda ma ba a faɗi ba ya sani. Abin da ke cikin zuciyarka na kayan niyyar idan an tashi karatun nan ka biya ka saya kafin ka je gida, Allah ya sani. Matarka ma ba ta sani ba, ita ce kuma mafi kusanci gare ka. A zuciyarka yanzu kana nan kana da niyyar za ka sayi wani abu, to Allah ya san a wurin wa za ka saya, Allah kuma ya san ya za ku ciniki, Allah ya san nawa zai ban maka, in lemu ne, in ayaba ne, daga gonar da aka noma shi, Allah ya san kai ne za ka saya, kuma Allah ya san kai za ka ɗauka ka je gida, kuma ƙwaron lemun da za ka sha Allah ya sani, dabinan da za ka ci Allah ya sani, wanda kaɗai saya za ka yi sai dai a ci maka Allah ya sani. Akwai ilimin Allah hakika ko shakka babu, ba abin da za a kwatanta shi da shi. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Saboda haka Ubangiji yake cewa ku ji tsoron sa, kuma shine yake karantar da ku, yake sanar da ku, kuma ya san komai daga ababen da ake aikatawa. Ya ƴan uwa, wannan aya ita ce aya mafi tsawo a cikin Alƙur'ani, kuma a cikin sura mafi tsawo a cikin Alƙur'ani. Saboda haka aya ce wadda take da matuƙar muhimmanci, kuma aya ce wadda ta shimfiɗa hukunce-hukunce waɗanda suka shafi kasuwanci kowane iri a faɗin kasuwancin da muke a wannan rayuwa tamu. Aya ce wadda Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari a cikin littafin sa, Allah ya masa rahama, yake cewa shi kam a iya fahimtar da yayi na nasosa ita ce ƙarshen abin da ta sauka daga cikin ayoyi na Alƙur'ani, kuma ita ce ahdathul ayati bil arshi min ayatil Qur'an karim, ayar da ta zama ita ce ta yi bankwana da al'arshi daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Idan aka ce ita ce ƙarshen wanda ta yi bankwana, kenan ita ce ƙarshen wadda ta sauko. Wannan kuma za mu yi ta ganin irin haka. Za ka wasu sun ce ayoyi na miras, wasu kuma za su ce ayoyi masu maganar jingina, za mu gani a nan gaba. Wasu za su ce wa taqullaha wa yu'allimukum Allah, ga sun makaranta a baya. Idan muka duba za mu ga ayoyin kusan duk a wuri ɗaya suke, amma dai zance mafi inganci aya ta ƙarshe wanda ta sauka a cikin Alƙur'ani ita ce wattaqullaha wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan aya ta zo mana da hukunce-hukunce masu faɗi, masu wato yawa, waɗanda akwai wani marubuci da na gani ya rubuta littafi na musamman wanda ya rubuta sunan littafin hukunci ɗai-ɗai-ɗai har guda 50 waɗanda aka samu daga cikin ayatul dayn, ma'ana wannan aya. Wannan kuma ya taƙaita ne ma a taƙaitawa, saboda haka hukunce-hukuncen suna da yawa, sai dai mu ɗibi manya-manya ko kuma kila waɗanda za su fi alaƙa da abubuwan da muke ciki a cikin mu'amalar mu. A farko dai ayar ta yi magana akan umarni idan an yi bashi, an karɓi dukiya, Sawa'un ƙarama ce ko babba, to a rubuta don maganin mantuwa, a rubuta don maganin rikici, a rubuta domin samun kwanciyar hankali da natsuwa. Wannan bashin na kuɗi ne kaɗan ko kuɗi mai yawa, bashi ne na kuɗi ko bashi ne na kayan kuɗi, duk sanda da ya hulɗa ta cinikayya ta shiga tsakanin mutum amma akan bashi, to a rubuta. Wannan shine maganin magance rikici a cikin al'umma. Da wannan kuma malamai suka ce wannan aya ce tana magana kai tsaye akan bashi, amma kuma hukuncin ya faɗaɗa har ya zuwa sauran waɗansu cinikayya waɗanda ba ma bashin ba ne suna. Kamar misali, akwai yarjejeniya ta kasuwancin musharaka tsakanin ka da kai da wani, ya kawo kuɗi, ka kawo kuɗi, ku haɗa ku yi kasuwanci a bisa ka'idar za a raba riba, za a raba faɗuwa in an samu, ga kuma wanda zai yi, ga waɗanda za su tafi da kasuwancin, ko kuma kasuwanci na murabaha ko mudaraba ko kowane irin kasuwanci ne, to a rubuta shi a rubuce don ya zama tsare. Hakan nan kuma yana buɗewa har ya zuwa ma abin da ba kasuwanci ba. Idan an raba gado ana son a rubuta domin ya magance fitinar da za ta taso a nan gaba. Wani lokaci za a raba gado tare da yaro yana cikin mahaifiyarsa ba a haife shi ba. Lokacin da ya taso ya fara girma, masu son haɗa husuma a cikin dangi za su ce masa, ai ba ai ba banka ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, ai sai da ya rasu ya bar kaza da kaza, yannanka ko kuma ƙannan babanka. To amma in akwai abun a rubuce bisa ga ka'ida da sa hannu da yarjejeniya ta hukuma, kaga sai magance duk wani kokanto da wata shakka da wani fitina da ka iya ya taso a baya. Hakan nan kuma shi ke nuna mana fatan rubuta wasiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai dace ba, bai halatta ba ga mutumin da yake da dukiya ko ni karancinta, ma'ana yake da abin da zai yi wasiya, ya zama ya bari kwana 2 sun wuce masa ba tare da rubutaccen wasiya yana da ita ba aje. Wannan kuma in ka duba za ka gidajenmu duk ba wasiya, ba wanda ya yi. Saboda wai na farko idan mutum ya ɗauki takarda yana cewa idan bayan ya rasu to zai mutu, shi kuma ɗan adam bai sani. To duk kuma wani magana da za a ce a kawo mutuwa, ɗan adam bai sani. Irin wannan ne ake cewa in an je fada ko sarki bai da lafiya, ba a cewa Allah, ba a cewa shi sarki bai da lafiya, ba a cewa Allah ya ba sarki lafiya, sai dai a ce ne Allah ya ƙara ma sarki lafiya. Ma'ana dai in ana magana yana da rashin lafiya kenan akwai maganar mutuwa, to ba a san mutuwa. To wannan tana nan shi a cikin zukatan, saboda haka sai muka kasa yin wasiya. Sannan kuma mutane na ganin cewa ha, to menene za a rubuta, ai ba wani abu. To amma yana da kyau bayan Allah har mutumin da zai masa sallah in sun rasu sai sun rubuta. Kuma kaga wannan idan mutum ya wasiya ya ce ga wanda zai yi sallah, to ana tabbatar da lalle sai an samu wannan mutum ya zo ya yi shi. Duk inda aka je da an ce ya yi wasiya, kowa ma sai ya ƙyale. To amma kar rasu kamar kanka haka aka je aka samu wani can ya zo ya shiga gaba ya yi maka, aka ƙarshe ya yi ba. To amma wasiya ta zama rubuce, a rubuta ta domin kuma aikin ayyukan alkhairi da ake son a yi bayan rayuwa. Duk wannan da yana cikin faɗin ko dai ya zama ciniki, ko ya zama bashi, ko ya zama jingina, ko ya zama shi abin nan musharaka na noma ko musharaka na kasuwanci, kai ko ma ya zama abin da kai kaɗai ne za ka yi, misali wasiya, ko kuma a'a waƙafi ne za ka ba da na dukiyarka. Duk waɗannan abubuwan suna buƙatar rubutu a rubuta. Wannan shi ne tsari na musulunci, kuma shi ne abin da ke warkar mana da tashin hankali ko kuma fitina, ko kuma wani lokaci kana ji kana gani haƙƙin ka ya zama ya fita hannunka domin ba ka da shaidar da za ka tabbatar. A tsari na sai da gonaki a ƙauyuka da filaye, za a ga cewa mai saye zai zo da shaidunsa ko guda uku misali, mai saidawa shi ma da shi da shaidunsa guda uku. Sannan a nemo maƙwabtan gona dama da hagu da gaba da baya, su ma su zo su zama shaidu. To amma tafiya za ta yi tafiya ta inda zai zama duk makwabtan da sun rasu babu su. Na ba ta fahimta. Sannan shaidun nan da aka so su shaida su ma duk sun rasu babu. Sannan ga rikici ya taso, to waye za a kira? Amma idan akwai rubutaccen takarda wadda take bisa ga tsari na rubutu, rubutun nan da muke magana ya yan uwa, wato wani tsari ne, wani karatu ne mai cin gashin kansa.
Wanda yana da littattafai manya-manya waɗanda aka rubuta a bisa tsari na yadda ake rubuta kasuwanci, na yadda ake rubuta alƙawari, na yadda ake kulla wato hulɗa ta kasuwanci bisa da tsari mai kyau. In mutum ya diba Minhajul Muslim na Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi zai ga irin waɗannan wato misalai ya kawo. Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya ƙara wa rayuwarsa albarka. To kaga akwai tsarin a musulunci, to amma ba a cika yi ba saboda hukunce-hukuncen da ake bi wani lokaci ba sa tabbatar da ai hakan ba. Sannan kuma abu na gaba za mu iya mu gani cewa musulunci ya ce a yi shaida idan za a yi kasuwanci. Shaidun nan sai aka sa maza biyu. Idan ba a samu maza biyu ba sai aka ce a samu namiji ɗaya da mata biyu, wanda yake nuna mace biyu suna matsayin namiji ɗaya ne a wajen shaida. Wannan sai buɗe ƙofa ga makiya musulunci. A koyaushe suna cewa musulunci addini ne na bambanci, kullum yana mai da mace ba mutum ba, yana mai da ta baya, ba a yarda da ita ba a wajen ba da shaida, wai sai an samu mata biyu sannan namiji ɗaya. A wajen rabon gado sai namiji ya ɗauki da zakar mislu haddin unsa ya yi. A wajen kaza, a wajen kaza, wannan kuma duk maganganu ne suke yi ga wanda bai san menene shari'a musulunci ba, ga wanda bai san menene alƙur'ani yake faɗi a nan ba. A taƙaice hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya rawaito daga Imam Abu Hurairah. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam a gungun mata yana musu faɗakarwa, sai yake cewa ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna fa inni ra'aytu kunna akthara ahli an-nar. Ya ku taron mata, ku yawaita sadaka, ku sa sadaka a cikin zuciyarku, ku riƙa taimaka ma juna, taimaka ma kanku, ku nemi ma kanku hanyar rahama, domin ni an gwada mun cikin mayawaita ‘yan wuta sai na ga mata ne, wato mafi yawan waɗanda ke cikin wuta mata ne. Kaga wannan saƙo ne kai tsaye, amma sai wata mata mai ƙarfin hali sai ta tashi take cewa ya Rasulullah, wa ma lana akthar ahlin nar? Kai tsaye ta tashi. Wannan yana nuna musulunci addini ne mai ba kowa yanci, domin in ba haka ba ya mace za ta tashi ta tambayi mazo irin wannan tambaya? Ina fata ka ɗauko misali da ka sa shi ga shugaban ƙaramar hukuma, kar ka je ma gwamna, balle irin wannan lokacin da ake gwamnoni masu buɗe ido, ko ba haka ba? Yanzu a ce ya shi ne ya yi wannan maganar, a ce wani ya tashi ce don me za a yi kaza, ai kaga za a ce ya yi rashin kunya, ko kuma za a ce waye ba shi hurumi, kai waye manya yana magana kana magana. Amma da addinin musulunci addini ne na adalci, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya saurare ta, sai yake cewa da anna kunna tukfirna la'ana wa takfurna al-ashira. Babban dalilin da yasa kuka zama kuka kowa yawa a cikin wuta, domin ba komai ba ne, domin kuna da wata ɗabi'a guda biyu, ɗabi'u guda biyu waɗanda suke a cikin jikinku, a cikin jininku. Na farko yawan zagi, sai fa wadda Allah ya shirya. A duki yaro ba za a duke shi ba, sai an mai zaki dai, ba sai an ba da misalin shi ba, kowa ya san zaki. Zaki, yawan zaki. Sannan ma bancin ƴaƴa an akwai zage-zage, saurari faɗan mata ka ne, kashi 2 bisa 3 duk zaki. Shi kuma kai faɗan maza kashi 2 bisa 3 menene? Damtse ne, ko ba haka ba? Za a buga ne kawai. A to zagin me za a ba sai a to kaga yawan zagin nan, sannan da yawan mutunci yana da wuya a gamsar da mace. Kai namijin ma da yake son ya gamsar da mace yana da wahala. Kai dai kai masu don Allah ya ce ai masu, ka yi masu don neman lada, ka yi masu don cewa duk abin da ka ba su Allah yana rubuta maka lada. Amma kar ka yi ma mace don ta gode maka. Wai ka kawo alheri, da zo ka dawo kana sauraron ka ne. Mai gida da ai Allah ya karɓa, na gode. Za ka wahala da kanka. Lokacin da kake son masu yi godiya lokacin ne ba za su yi. In ma za ka fasa ka fasa, kai ka sani. Saboda haka mutunci yana cikinsu. Za ka yi masu yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi shekara da shekaru. Amma ran da wani abu ya haɗa ku da ita cewa za ta yi in ba kaddara ba. Ko ba haka ba? In ba kaddara ba, ana faɗi cikin tarihi na ƙasashe na larabawan zamanin jahiliya. Wani balarabe yana faɗi a waje yana cewa wa ya kai mata mutunci, ya yi sun yi shekara kaza da ita, yana ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza. Amma abu ɗaya rana ɗaya haɗa su da ita, ta ɗaga yatsa. Kun san al'adar larabawa idan ka nuna mutum da yatsa haka zaki.
Shi yasa sunan yatsan sabba, ma'ana abin da ake amfani da shi don a yi zagi. Al'adu sun bambanta. Saboda haka ka je maka ka kula. Ka dawo da ka akwai amma da irin abin nan da ake na dabuwa kai haka shi kuma sai ɗauka kai shi ne. Kaga abin da ake cewa gari daban-daban ne, al'adun gari daban-daban. To shi wannan balarabin da yake cewa duk wannan abin da ya mata na tsawon shekaru dan abu kaɗan ya haɗa su, ta ɗaga hannu tana cewa me amfanin zama da shi, shekarun su nawa tare ba su taɓa amfana da komai daga gare shi in ba ƙaddara ba. Ta ɗaga hannun haka sai ta ga zobe wanda ta tana shi ya sai mata. To sai dai wannan zobe. To kuma ga baki ɗaya umuman, ga baki ɗaya umuman haka su. Saboda haka wannan ɗabi'a tana daga cikin ɗabi'o'in da take sanya su in ba masu alkhairin ba, ko shakka babu ba za mu yi bugun kaɗanya ba. Akwai bayan Allah waɗanda suke godiya, waɗanda suke alkhairi, waɗanda ke shirya da mazaje, waɗanda suke ba su shawara, waɗanda kuma suke alkhairai da dama akwai su, amma mafi yawa suna da irin wannan ɗabi'a. Shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su wannan bayani. To bayan haka manzo sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya kafin ya ce musu ga dalili, sai da ya ce musu li anna kunna naqisatu aqlin wa din. Dalilin da yasa kuka zama ku ne mayawaita a cikin wuta domin kuna da tawaya ta hankali, sannan kuna da tawaya ta addini. Sai kuma ci gaba da tambaya, menene tawaya ta hankali, menene tawaya ta addini? Yace tawaya ta hankali, ba ka ganin a tsari na shari'ar musulunci shaidar mace biyu ita ce matsayin shaidar namiji ɗaya? Sannan tawaya ta addini, ba ka ganin so da yawa mutane na sallah ko ba kwa sallah domin lalura ta haila ko nifasi, sannan ana azumi ko ba kwa yin azumi? Wannan ai tawaya ce a cikin addini. To amma a sani a lokacin da aka ce mata suna da tawaya wannan gefen, to kuma ai akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa duk mutumin da yake yin aiki na ibada, na farilla ko na nafila, sallah ne, azumi ne, zakka ne, sada zumunta ne, sadaka ne, sai Allah ya kawo masa lalura, ko dai ta rashin lafiya, ko ta karayar arziki, ko kuma ta tafiya, ya kasa yin wannan aikin. Da lokacin yin aikin yayi, Allah zai umarci mala'iku ya ce ku tashi ku rubuta ma bawa na ladar kamar yayi, domin ya saba yin. Kenan lokacin da ƴan uwa mata ba su yi sallah tare da mu saboda haila, ba su yi azumi tare da mu saboda haila, ba su dai shigo sun yi ba ne, amma suna da ladar. Wannan ba gata ba ne, shi kuma sai a faɗa mata. Sannan lokacin da aka ce shaidar mace biyu matsayin na namiji ɗaya take, ba wai ana nufin a mai da su baya ba, ba wai ana nufin ba su da ƙwaƙwalwa ta ilimi ba. Da yawa sahabbai da tabi'ai waɗanda a gurin Aisha radiyallahu anha suka karatu, kuma a cikin mutum bakwai waɗanda suka fi kowa yawan rawaitar hadisi akwai Aisha radiyallahu anha. Malamai suna cewa ita ce ta uku daga an cire Abu Hurairah, an cire Abdullahi dan Umar, sai ita ta sha kan maza da yawa. Kaga in maganar ilimi ne ba a ce haka ba, in maganar fahimta ce da gane daidai, ga irin su Ummu Salama masu ba da shawara, wanda ita ta kawo shawara da ta warware damuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin Hudaybiya. Kaga kenan suna da hankali. Ga macen da muka bayani jiya wadda ta ba da shawarar cewa mijinta ya gina wuri a ƙofa bakwai na ciyar da bayan Allah, ko ba haka ba? To kaga kenan ba wai ana son su wannan ba ne. Abin da yasa domin hidimar da ke kan mace babu ta akan namiji. Yaya haka? Namiji iya kashi da safe ya fita ya je gwagwarmayar nema da shi da mazaje ɗan uwansa, ya nemo ya kawo. Amma in lokacin da ya nemo ya kawo, sarrafa abin da ya nemo ya zama abinci a ci, waye aikin waye? Sannan kwantar mai da hankali da cire mai damuwa da kuma yaye mai wahalar da ya shawo a can, aikin waye? A kuma ya muku ne. To sannan tarbiyyar yara da ba su abinci da kwantar musu hankali aikin waye? Gyaran gidan da share shi da tsaftace shi da sa mai kanshi, shi ma aikin waye? Masu hidimar da ke gidan da dabbobin da ke gidan, ce akwai awaki, kaji, waye waye, da aikin waye ya gyara wani hidima ta kicin din gaba ɗaya, waye sarauniya a kicin? Sannan Duka babban aikin da ake so a gane, shi namijin da aka ce shi ne an yarda ya ba da shaida ɗaya, mata su ba da su biyu. Idan ya ta hankalin shi ya tashi, idan ya dawo, in ya samu mace saliha, kafin ka ce minti nawa ya dawo mutum. To kenan ba rashin hankali ba ne yasa a ce ita ta zama su biyu. Ina fata fahimta. Domin shi shi kadai an ce ya ba da shaida ne a matsayin shi kadai domin ba ya da hidimomi masu yawa kamar na mace. Ba ya da hanyoyin da za su shagaltar da shi da yawa kamar shagalar mace. Ba wai don kowa da mace baya ba. Su kuma mata suna da hidimomi da yawa waɗanda a zuciyarsu su kwantar da hankalin miji, su kwantar da hankalin yaya, su gyara gida, su dafa abinci, su yi kaza, su yi kaza. To wannan zai iya sa su manta ko su shagala na shaidar da ake son su tabbatar. Saboda haka sai Qur'ani ya nuna mana me yasa aka sa mata biyu, sai ya ce an tabbata ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. In ɗaya ta manta ɗaya sai ta tuna mata. Dama ba a son a manta shaida. Ina fata wannan ya fito fili. Sannan har ila yau mu zo mu gane cinikayyar, sawa'un bashi ne aka ba da, gida ne za a saida, gona ce za a saida, musharaka ce za a yi partnership na kasuwanci, a'a noma ne za a yi a tare, a'a abin nan rabon gado ne aka yi, wakafi ne, wasiya ce. Rubutun nan da aka ce a yi, me hukuncinsa a shari'a musulunci? Malamai suna da ra'ayi guda uku. Ra'ayi na farko wanda ya tafi akan cewa wajibi ne komi ƙarancin abin da za a yi. Daga cikin saƙon tarihi Ibrahim na ra'ayi wanda yake cewa idan mutum zai saida ko da iri ne, iri na noma, in za a saida to sai fa an rubuta shi, kuma wajibi ne. Manyan malamai kamar irin su Abu Musa al-Ash'ari daga cikin sahabbai, da irin su Abdullahi dan Umar, Allah Ubangiji ya kara masa yarda, daga cikin tabi'ai akwai irin su Sa'id ibn Musayyib, akwai irin su Ibn Sirin, akwai Ata ibn Abi Rabah, akwai Ibrahim an-Nakhai, da irin su Mujahid ibn Jabr. Kuma shine ra'ayin Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari mai babban littafin tafsiri na Al-Qur'ani, akan cewa lalle rubuta cinikayya ko kuma hulɗa na kasuwanci wajibi ne. Me yau dalilin ku? Suka ce nassin Al-Qur'ani ya nuna umarni, domin ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman, sai aka ce faktubu. Kuma ka'ida ta usulul fiqh, al'amru yaqtadi al-wujub. In dai umarni ya zo to yana nuna wajibi, sai dai in an samu dalilin da yake nuna ba wajibi ba ne. Sannan kuma suka ce har ila yau a ayar Ubangiji yana cewa wal yaktub bainakum katib, wal yaktub kaga shi ma umarni ne a rubuta. Sannan aka ce wala ya'ba shuhada wa ashhidu idza tabaya'tum, idan za a yi ciniki lalle a kafa shaida. Daga cikin kuma babban shaida shine rubutu da sauran abubuwan da suka ɗauko a cikin aya na Alƙur'ani. Sannan kuma suka yi amfani da wani hadisi na Abu Musa al-Ash'ari wanda ya rawaito cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum uku Allah ba zai karɓi addu'a su ba ko sun roƙa. Daga cikin mutanen nan guda uku, na farko shine mutumin da yake da mata wadda take da mummunan ɗabi'a, alfasha, tsallake iyaka, amma ya ci gaba da zama da ita ya kasa sake ta, ko ya yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Allah ya tsare, Allah kai ya jarabe mu da irin wannan. Mutum na biyu shine mutumin da ya ba da bashi amma ya ƙi rubutawa. Sai lokacin da lokacin biyan bashi ya yi, aka je gaban kotu, wanda ake bi bashi ya jaye, aka je gaban kotu bai da abin da zai tabbatar da haƙƙinsa. Zai roƙi Allah, Allah ka isa mun, Allah ka yi mun kaza, sai Allah ba zai karɓa ba. Domin shi ya riga ya saki haƙƙinsa tun lokacin da ya kamata ya karɓa. Ina fata an fahimta. Allah ba zai karɓi addu'a saboda yake yi na haƙƙinsa da aka ci na bashin da aka ci. Mutum na uku shine wanda ya ɗauki dukiya ya ba wawa. Kuma Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Wane ne wawa? Wanda bai san yadda ake kashe kuɗi ba, wanda za a ba kuɗi ya je ya biya ya shiga kallon ƙwallo. Ina fata fahimta. Kaga idan aka ce wawa, wani zai ɗauka wanda ke da taɓin hankali ko wanda ke da duk mutumin da bai san yadda ake kashe kuɗi bisa ga abin da ya fi amfani ba, ga abubuwa biyu sun haɗu, bai san yadda za a yi a gane wanne ne ya fi cancanta ba, to ya shiga cikin wannan layi. Ko.
Kuma duk mutumin da zai ɗauki kuɗi har ya gayyaci abokai su je wai kallon ƙwallo ya biya musu, wawa ne. Saboda haka duk wanda ya ɗauki kuɗin shi ya bashi, to shi ma ya shiga cikin waɗanda zai yi roƙon, ma'ana an kashe mai kuɗin, ya ba da kuɗi amma ya ba wawa, wawa kuma ya je ya kashe da yake so. Sai kuma zo daga hannu, Allah Ubangiji ka zama ne ya cuce ni, Allah ba zai kula da shi. To wane ne ya fi wauta? Wanda ya ba wawa kuɗi shine wawa ko wawa? Wanda ya ba wawa kuɗi. To saboda haka sai suka kafa hujja da wannan, suka ce to wannan yake nuna in dai har za a ce Allah ba zai karɓi addu'a mutum ba saboda rashin yin abu, wannan yana nuna yin wannan abu wajibi ne da sauran dalilai da suka kawo. Wasu malamai kuma suka ce a'a, rubuta irin waɗannan cinikayya mandubi ne, ma'ana abu ne wanda ake so, ba wajibi ba ne. Idan an yi ya yi kyau kuma za a samu ladar yin haka ne, idan ba a yi ba ba laifi, sai dai kuma ba a kulle ƙofar fitina ko kuma tashin hankali ba. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan akwai al'a'immal arba'a, wato manyan shugabanni na mazhabobi guda huɗu, Imam Abu Hanifa, Imam Malik da kuma Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara masa rahama. Sun tafi akan wannan, sun ce lallai ba wajibi ba ne, domin in ka duba za a ga cewa ko da ake cewa faktubu a cikin ayar Alqur'ani, to amma wajibcin ya faɗi da maganar jingina da maganar samun aminci da za mu karanta a gaba. Ma'ana fa in amina ba'dukum ba'dan, idan akwai aminci tsakaninka da wani, in za ka bashi rance ba sai ka rubuta ba, domin amincin ya zama wani abin da ake tunanin ba za a yi ha'inci ba. Na riga na amince ma wani, na menene za a zan rubuta? Hakan nan kuma jingina ita ma tana zuwa ne a lokacin da aka kasa samun rubutu. Za ka karɓi kuɗin mutum amma babu abin da za a rubuta a tabbatar da shaida. To kuma kila bai yarda da kai ba, ko kuma bai san ka ba, ko kuma yana jin tsoro. To kai kuma kana da wani kaya a hannunka, kayan nan naka zai kai misali a ce miliyan 1, kai kuma buƙatar ka bata wuce ta 200,000 ba. Idan ka ce ka sai da kayan nan baka san abin da za ka yi da 800,000 ɗin da suka rage ba. Sai musulunci ya rufe ƙofa don a tattala maka arzikinka. Sai aka ce to ka ba da wannan kayan naka na miliyan 1, shi kuma wannan ya baka 200,000, ya riƙe kayan a matsayin security, a matsayin wani abu da ko da kuɗin shi ba su dawo za a sayar a ba da kuɗin. Wannan shi ne ake cewa jingina kamar yadda muka sani. To tun da kuma jingina ya zama wani abu da ya buɗe mana ƙofar cewa lallai ba dole ba ne a rubuta cinikayya in dai har akwai jingina, in dai har akwai kayan da za a bayar. Ba kuma dole ba ne a rubuta in dai akwai aminci tsakanin mai saye da mai sayarwa ko kuma mai karɓar bashi da wanda yake ba da bashi. Menene dalilin waɗannan? A wajen hadisi suka ɗauko hadisai da dama na inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ciniki amma ba a rubuta ba, ko kuma aka yi ciniki aka bashi labari ba a rubuta ba. Kamar cinikin baiwar Aisha radiyallahu anha Barira, ta bashi labari ba rubutu a ciki kuma bai ce a rubuta ba. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sai raƙumi a wajen Jabir ibn Abdullah al-Ansari, shi ma ba a rubuta ba. Daga ƙarshe ya sa Bilal ya auna masa awo na ukiya na zinari, aka cika masa aka biya shi. Sannan bayan kuma ɗan lokaci ya kira Jabir ya ce je ka da raƙuminka kuma je ka da dukiyarka, amma ba a rubuta ba mahallin shayi. Sannan kuma akwai hadisin Huzaima wanda wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya sai doki a wajen wani balarabin kauye, a bakin gari ya gaishe, sai ya ga yana sha'awar doki. Nawa za ka sai man da wannan dokin? Suka yi ciniki, suka yarjejeniya, ya ce ya sayan masa. Ya ce to biyo ni mu je cikin gari in baka kuɗinka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da himma, sai ya zama yayi nisa, shi kuma balarabin kauyen yana baya. Mutane in sun gaishe sai suna tambaya, sai suna nema sai da mana da doki, ba san manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya saya. Shi kuma da yake balarabe kawai ne bai san ka'ida ba, duk wanda ya je zai saya sai ce nawa ka saya, bayan ma an riga an gama ciniki. Ana nan ana nan har wani ya saya fiye da kuɗin da yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya saya. Daga nan sai balarabe kawai ya ɗaga murya yana kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kira na wauta, ya ce to ko ka zo ka biya ko buga wani nan da ya saya fiye da ni. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mun gama ciniki ba, ba na riga na saya ba? Ya ce a'a, ba mu gama ciniki ba kuma ban sai da ba. In kuma haka ne kawo shaida, ina shaida ka? To ba shaida, ba a rubuta ba. Ina fata an fahimta.
Ana nan ana nan, manzo sallallahu alaihi yana cewa ba na ce kaza ka ce kaza ba. Jama'a na ta saurare suna cewa kai tun wannan ba kawai ya za a kai jayayya da manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ba a taɓa samun shi da ƙarya ba. Jayayya nan ana nan sai Khuzaima ibn Thabit al-Ansari yana zuwa sai yake cewa ya manzo sallallahu alaihi wasallam ni ne shaida akan wannan ciniki nan. Yace ya za a yi kai shaida, ta ya za a yi kai shaida sai da aka yi baka ne? Yace ina shaida saboda amanar ka da ka taɗe da ita tun zamanin jahiliya da zuwa musulunci. Saboda haka kuma na shaida cewa lallai an yi cinikin nan ka sayar. Daga nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuncin cewa shaidar Khuzaima daidai take kuma matsayin mutum biyu yake. Kuma ciniki sai ya to kaga ba a rubuta ba a nan. Inda kuma rubutun wajibi ne da za a ce a lallai dole a yi, musamman saboda kace na da aka samu a cikin ciniki. Misali kuma wani har ila yau a cikin Sahih Bukhari akwai hadisi. Abu Hurairah ya rawaito hadisi. Wasu mutane daga cikin Bani Isra'ila sun yi yarjejeniya a tsakaninsu. Wannan ya zo yana neman a bashi rance na kuɗi. Ya ce zan baka rance nawa? Ya ce dinari 1000 nake da son karanta. Ya ce zan baka to amma kawo shaida. Ya ce yanzu sai na kawo shaida, Allah ya ishi shaida tsakaninmu. Ya ce ƙwarai ko haka. Ya ce to zan baka amma kawo wanda zai tsaya maka, abin da muke cewa garanti. Nemo garanti. Ya ce Allah ne garanti na. Ya ce to na yarda. Ya ɗauko dinari 1000 ya bashi, suka yarjejeniya zai amfani da shi lokaci kaza zai kawo mashi. Shi kenan sai ya hau jirgin ruwa ya ƙetare ruwa ya koma garinsu. Ya je ya hidima da dinarin nan guda 1000. Lokaci ya yi na sanda zai biya, ga dinari 1000 a hannunsa. Ya zo bakin ruwa don ya hau jirgin ruwa ya ƙetaro ya kawo ma mai kuɗi kuɗinsa. Ba jirgi. Tun safe yake jin jirgi har da ba samu jirgi ba. Yake cewa ya Ubangiji, ka san cewa na yi iyayi na. Mun yi alƙawari mun yi yarjejeniya da ɗan uwana akan cewa ya bani rance na dinari 1000, ya kuma bani. Ya ce sai na kawo shaida, na ce Allah kai ne shaida. Ya ce sai na kawo garanto, na ce Allah kai ne garanto. Allah gashi na kasa hanyar da zan mai da masa. Saboda haka ya Ubangiji ina son ka zama shaida na. A dalilin haka kuma sai ya je ya samo icce, icce mulmulallen icce, sai ya kwarkwara wani sashe na icce, sai ya ɗauko dinarin nan 1000 ya sa, sai ya mai da icce ya rufe, sai ya jefa a ruwa. Ya ce ya Ubangiji ina roƙonka da ka ida waɗannan kuɗin ya zuwa masu shi, ya ba mai shi. Shi kuma wancan wanda ke son a biya shi lokaci ya yi, ya jira a gida bai je magana ba. Yanzu zai ga an kawo masa bai gani ba, ya ce ka bari in fito bakin ruwa, kila mutumin nan yana jira na ko yana neman ya gani. Ya je bakin ruwa ba jirgi ba labarin jirgi, ba mutumin nan balle ya kawo ya kuɗinsa. Ya jira shi ma tun lokacin har maraice har ga dare zai yi. Sai ce to, wai da zaman banza, in ji Hausawa. Sai a bakin ruwa sai ya ga ice, ya ce to bari ko wannan ya ɗauka ya je ya faskara a samu abin ƙuna a gida. Sai ya ɗauki iccen nan wanda aka sa kuɗin nan ya tafi da shi gida. Yana zuwa ya faskara sai ya kawai sai ga takarda rubutacca, ni ne wani na zo bakin ruwa ban samu jirgi ba, saboda haka na zaɓi in haka, na kuma roƙi Ubangiji wanda lokacin da ka nemi shaida nake shi ne shaida, ka nemi garanto nake shi ne garanto, na roƙi Ubangiji ya isar. Yana buɗewa sai ga kuɗin kuma sai ga takarda. Bayan ɗan lokaci kaɗan shi kuma wannan mutumin da ya haka sai ya sake nemo wasu dinarin dubu, sai ya shigo jirgi sai ya zo ya samu wannan mutumin. Ya ce kai haƙuri dan Allah, yana ba shi uzuri. Dalili na na jinkirin in biya ban samu jirgi ba, ban samu hanya ba, shi ya sa ban samu na kawo ba, amma ga kuɗinka da muka yi alƙawari kuma ina roƙonka ya fi mun saba alƙawarin da na yi maka. Shi wannan mutumin sai ce to baka yi sako ba? Ya ce in ce maka ban samu jirgin ba, kana magana na yi sako, ni ma ban zo ba balle wani. Sai ce to ai Ubangiji wanda ka sa shi shaida, wanda ka sa shi garanto, tuni ya kawo sakonsa. To kaga a nan ba a rubuta. Idan da rubutu wajibi ne ai da a rubuta. Ba a rubuta ba an sa Allah shaida. Ba a rubuta ba an sa Allah garanto kuma ciniki ko kuma hulɗa ta ce. Da haka sai waɗannan manyan malamai suka ce mandubi ne ba wajibi ne. Idan an rubuta ya fi kyau, idan ba a rubuta ba ba a yi laifi ba domin ba a bar wajibi ba.
Wasu malamai kuma suka ce a'a, gaba ɗaya ma ba magana wajibi ba ne, ba magana mandubi ba ne, a'a, ita kanta washin hukuncin na rubutun gaba ɗaya mansuri ne, an shafe shi. Daga cikin waɗannan wanda suka faɗi wannan ra'ayi akwai irin su Abu Sa'id al-Khudri daga cikin sahabban Manzon sallallahu alaihi wasallam, akwai irin su Al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai, akwai Abdurrahman ibn Zaid, akwai kuma Al-Hakam ibn Utayba. Dukkan su sun tafi akan cewa ayar an shafe ta da ayar da za ta zo nan gaba, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun ko farhun maqbuda. Amma ko shakka babu, idan aka duba za a ga zance wanda yake mafi rinjaye, mafi daidai shine zance na tsakiya, cewa ba wajibi ba ne amma mandubi. Amma kuma malamai a wannan zamani namu sun diba irin yanayi na rashin tsoron Allah da ya yawa a cikin zukatan mutane, sun kuma diba yanayi na ha'inci da ya yawa, sun duba irin yanayi na wayo mai cutar da mai shi da ya yawa a wannan zamani. Mutanen da suke bin mutane har gida su kashe su karɓa, su ɓalle ƙofa su karɓa, su bi hanya ta yaudara a saida maka da injin ɗan kuɗi, ko ba haka ba, ko wannan gashi na iri iri. To anya ko idan aka bar wata kafa ta cuta, anya cuta ba za ta yi yawa ba. Da wannan ne sai malamai suke cewa to a ɗauki hukunci na biyu da kuma hukunci na farko sai a zo a tsaya a tsakiya. Sai mu ce duk wani kasuwanci ko kuma wani ciniki wanda ya ƙunshi kuɗi masu yawa, to wajibi ne a rubuta shi. Ina fata fahimta. Wajibi ne a rubuta shi, a sanya shaidu, a kuma sa duk wata ka'ida ta ƙoƙarin wato fitar da haƙƙin nan daga faɗawa cikin hannun miyagu ko azzalumai ko kuma wanda ke da niyyar cuta. Abinda kuma ya shafi ɗan kasu ciniki na yau da kullum, za ka sai yalo, za ka sai karas, za ka sai kuɓewa, a ce sai an rubuta, kaga ai za a yi layi wurin sayan kuɓewa, za a yi layi wurin sayan karas. Wannan kuma ya zama kunci, kuma wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Sannan kuma dukkan abin da ya shafi haƙƙin wani, kamar haƙƙin marayu, kamar haƙƙin gado, kamar haƙƙin da ya shafi wato abin nan mai ake ce mashi, kamar haƙƙin waɗafi, duk waɗannan abubuwa suna da kyau ya za a ce wajibi ne a rubuta su. Domin idan aka bar haƙƙin maraya ba a rubuta ba, idan ya tashi bai san madogara ba, kuma ba zai samu inda zai dogara ba a wajen fitar da haƙƙinsa. Ya ƴan uwa, wannan aya abin da muka faɗi a yanzu, ina tabbata ba mu faɗi kashi 10 cikin abin da ya kamata a faɗi game da aya ba. Amma kuma ga lokaci ya kawo yana hana mu wato kai ƙarshe. Ko shakka babu shafi ɗaya ne idan muka diba a cikin Alƙur'ani, kuma aya ce wadda ta fi kowace aya tsawo a cikin ayoyin Alƙur'ani. Aya ce kuma wadda take a cikin sura mafi tsawo daga cikin surorin Alƙur'ani. Ta ƙunshi hukunce-hukunce da dama, ta ƙunshi bayanai na kasuwanci waɗanda sai dai mu taɓa abin da muka iya mu taɓa gwargwadon irin waɗannan abubuwan da suke su suka fi alaƙa da cinikinmu da hulɗarmu ta yau da kullum. A ƙarshen ayar Ubangiji ya ce wa taqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Ubangiji kuma yana sanar da ku. Wasu malamai sun ce wannan aya tana da alaƙa, wato kashin farko yana da alaƙa da kashin biyu, amma kuma zance mafi inganci babu alaƙa tsakani. Duk da yake tsoron Allah yana daga cikin abin da ke sanya mutum ya samu ilimi. Lallai idan mutum baya da tsoron Allah to kuma yana da ƙaranci wajen samun ilimi. Rashin toshewar basira da rashin gane karatu yana daga cikin alamomi na rashin tsoron Allah a cikin zuciyar mutum. Allah ya tsare. Amma kuma ba wai ana alakantawa ba ne na sharadi. Amma dukkan mutumin da ya ji tsoron Allah zai samu bukatunsa su zama sun waraka. Wanda ya ji tsoron Allah zai samu ilimi mai inganci, mai albarka kuma mai amfani, Allah ya ba mu. Wanda ya ji tsoron Allah zai samu mafita duk sadda ƙofa ta rufe, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah zai samu sauƙi na al'amuransa, yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ke son gane gaskiya a lokacin da duniya ta rikita ya ji tsoron Allah. Dukkan mutumin da yake son samun aljanna ya ji tsoron Allah. Dukkan mutumin da yake samun rayuwa mai kyau a duniya ya ji tsoron Allah. Saboda haka takawa wani babban abu ne wanda in mutum ya same shi ya samu waraka ta damuwa a duniya da kuma gobe a kiyama. Allah ya ba mu jin tsoronsa, Allah ya sa mu cikin bayansa masu jin tsoro. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai, Allah kuma ya san abin da kowa ke aikatawa.
Muna roƙonsa ya ba mu ikon aikata alkhairi a asirce ko a bayyane, a lokacin farin ciki ko lokacin damuwa, a lokacin kurciya ko tsufa, domin za a haɗa a kuma ba mu a cikin ayyukanmu, a cikin littafin ayyukanmu a ranar da muka haɗu da Ubangiji. Muna fatan Ubangiji madaukakin sarki da ya ba mu ikon yin aiki na alkhairi, ya kuma sa a rubuta aikin da na alkhairi, ya kuma yafe mana kurakuranmu waɗanda muka yi, wanda muka yi cikin sani ko rashin sani, wanda kuma muka yi a kowane lokaci, domin shi mai yawan gafara ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abin da muka faɗi ya zama daidai, salama mu kuma da muka rage muka saura, Allah ya gafarta mana, ya sa mu cika da imani. Kamar yadda muke roƙon Allah ma marasa lafiya daga cikin mu, Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Shugaban ƙasa, Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Muna roƙon Ubangiji a wannan wata mai albarka, wannan shugaba da Allah ya danka shugabancinsa a hannunmu tare da wato zaɓinmu da son mu da kuma yardar da Allah ya sa muka yarda a lokacin da aka jefa masa ƙuri'a a shekarar da ta gabata, muna roƙon Ubangiji da ya yi mana zaɓi na alkhairi a cikin al'amari na rayuwarsa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kunyatar da masu son ganin koma baya a al'amarin alkhairin da ya fara dasa. Allah kuma ya maida masu tunaninsu da kuma abin da suke ƙoƙari da kaidinsu ya zuwa inda ba sa da ƙarfi. Da yawa mutanen da ke hangen cewa wai in ya tafi shi kenan, mun kuma muna da imanin wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Hasken Allah, yardar Allah, zaman lafiya, kwanciyar hankali, yalwar arziki da muka samu da muke fatan mu ci gaba da samu, yana daga cikin abin da Allah zai tabbatar mana ko da rayuwarsa kuma ko baya nan. Daga cikin gashi mun fara ganin alamun damuna mai albarka. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Duk wanda bai noma ya nemi gona, ko ba gani haka ba jama'a? Kowa noma yake yanzu, wanda dama shine abin da aka ce mu yi: kulu min tayyibati ma razaqnakum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. A da kowa sai ya koma wai ana samun bulus a mai, to mai sai ya zama babu noma kuma an ki. Kadiba cikin ayyukan annabawa, manzanni, bayan Allah nan kusa kusa, Sheikh Usman Dan Fodio, Allah ya kara masa rahama, menene sana'o'insa? Daga kiwo sai noma. Da wannan ne ya samu ƙarfin rayuwar da ya yi yaƙi da shi da jama'arsa aka ci wannan yanki mai girma wanda har yanzu ƙarƙashin tajdidin addinin sani da ya yi muke ta amfani har yanzu. Da wannan ne kuma ya samu damar da ya rubuta littafi, da wanda aka buga da wanda aka buga ba, littafi ya fi 150, Shehu Usman ɗan Fodio. To kai sai da lokaci ba ruwanka da kiwo, ba ruwanka da noma, kaga ai ba daidai ba. To kaga alamun alkhairi ne daga cikin kiraye-kirayen da gwamnatin nan take yi na a koma gona. Idan kuma an koma gona, alkhairi zai yawa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya haskaka mana zuciya, ya sanya ya mana ido, ya kuma sanya mana farin cikin ganinsa ya dawo da lafiya da ƙarfi da kwarjini, domin ya ci gaba da maganin azzalumai waɗanda suke su kuma addu'ar Allah ya koma. Amma azzaliman wani abun ban mamaki, wai Allah suke roƙo ya biya musu buƙatar su kuma akan zalunci. Kaga ai bai daidai ba. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya mana tawfiqi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.